Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To kamar da yadda muke ta maganganu akan sirri na kalanda ko sirri na loto ko sirri na Naijabet, mafi yawanci ƙananan almajirai wasu irina wasu da shi suke mururi, da shi suke yi. Amma dai muna kira ga malamai, in dai za ka yi irin waɗannan sirrikan, to da Allah duk wanda za a yi ma ya zama babba ne wanda ya mallaki hankalin kansa. Kada ya zama irin ƙananan yara wanda under 16, under 17 har zuwa ma under 18 ɗin, ya zama mutum yana zuwa gurin kamalan da Allah ina so a yi min sirrin caca, ba daɗi. Bai da daɗi. To amma ilimi ne in Allah ya sanar da kai ba yadda za ka yi, dole ka sanar da wannan ilimin. To shi wannan sirri wadda yake so shi akwai ci gaba ma akan shi sama da wancan. Wadda yake so ya yi nasara akan kalanda, ko wadda yake so ya yi nasara akan loto, ko wadda yake so ya yi nasara akan Naijabet ko auction numbers da dai sauran dukkanin abubuwa da ya shafi caca. To yadda ake aiwatar da wannan sirri, ga hatimi nan mun kawo wadda alhamdulillah mun yi bayani wannan ba manta ba shekaru 7 da suka wuce mun sa wannan sirrin a group, kuma alhamdulillah mutane da dama sun yi addu'o'i, mutane da dama sun mallaki manya-manyan kuɗi, mutane da dama sun mallaki manya-manyan abubuwan alkhairai. To yadda ake aiwatar da wannan sirri, ga guri nan yana nan daga cikin hash inda mutum zai fahimta, nan ake sa sunan wanda yake so ya ci kalandar. Za a samu allon tagulla ko allon azurfa, za a samu turare shambutu, za a samu turaren kashafu. Idan aka samu turaren kashafun nan da shambutu, za ka sa sunan mutum a wannan tsakiyar hash. Wannan ana rubuta wannan allo ne a allon tagulla ko allon azurfa ko allon azurfa. To ga wanda Allah ya hore masu kuma allon demon musamman ne, wadda in kana da irin waɗannan allukan, to a jikinsa ake rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gani. Idan aka rubuta hatimin nan a cikin tsakiyar ne za ka sa sunan mutum, sai ya faɗa maka adadin kuɗin da yake so zai sa da kuma kuɗin da yake hasashen insha Allahu wannan cacar za a iya samu. Amma gaskiya wanda ya zama na abinci yake nema ko ƙaramin kuɗi zai sa, da Allah kakka masa wannan aikin, domin kai za ka ɓata lokacinka ne kuma zai zama ya ɓata maka naka lokacin. Domin shi sirri ne na cin manya-manyan kuɗaɗe na cacar duniya, musamman kamar irin kuɗin nan da lokacin Bafarawa ya ci. To wannan sirrin in kun ji ana ta bayani, sirrin da ake cewa mubin, to shine wannan sirrin. Sirri ne na mubin, sirrin bayyana dukkanin wani abubuwa da yake ɓoye. To idan kana so ka gane abubuwan da yake ɓoye, kana so ka yi nasara cikin al'amuran rayuwarka, to mutum zai baka sunan shi, zai baka sunan mahaifiyarsa, zai baka kuma sunan ƙasa ko garin da zai yanki wannan kalanda ko zai yanki wannan cacan. To za ka rubuta a tsakiyar wannan hatimin, sai ya faɗa maka adadin kuɗin da zai sa ko adadin kuɗin da zai ci. To idan ya baka wannan insha Allahu za ka zana, sai ka ɗora wannan allon a rana. Idan ka ɗora wannan allon a rana, to shikenan za ka zauna. Yasin ake yi ƙafa 41. Za ka ɗinka fararen kaya. Idan ka ɗinka fararen kaya, to dama ya tura maka hotonsa. A hotonsa za ka rubuta wa ma alaina illal balagul mubin. To in ka rubuta sai ka ɗora wannan hoton akan wannan shi wannan allo na tagulla ko na azurfa, sai ka kife. To idan ka kife za ka ce Allah ga bawanka ya kawo mana aiki, yana so ya samu kaza ko yana so ya mallaki kaza ko yana so ya ci kaza. To idan ka yi wannan, sai ka zo ka karanta yasin ɗin nan 41. Duk in ka zo mubin sai ka faɗi buƙatar abin da yake so. Duk in ka zo mubin sai ka faɗi buƙatar abin da yake so. To haka sai har an yi 41 ɗin nan. Wallahi idan ka yi wannan sirrin, daga lokacin da ya kwanta, yana kwanciya zai ga nambar da zai ci, zai dinga jin bayanai, zai kai yana zuwa can gurin inda zai yanki wannan katin ko inda zai buga wasan, zai ga kawai ga nambobin suna tashi. Idan nambobi 40 ne, zai ga duk wacce ta zo zai dinga ganin ta da maki ja, idan namba na ci ne, idan kuma wanda ba na ci ba ne zai dinga ganin ta da maki blue.
Haka idan kalanda ce yana zuwa zai ga ƙwaron shi da kansa, Allah zai shi da kansa ƙwaron zai fito, zaka ga kamar gashi nan yana tafiya akan kalanda, ba hayaƙi zaka gani ko wani abu ba. Idan ya zamo ba hayaƙi ne zaka gani ba. Idan ya zamo saniya ce zaka ga kamar ga saniya nan tana yawo a kalandar. Idan ya zamo ganye ne zaka ga ga ganye. Idan almakashi ne zaka ga kamar ga almakashi. Idan agogo ne zaka ga kamar ga agogon. Idan bindiga ne zaka ga kamar ga bindiga, zaka ga ga bindiga nan tana yawo akan abun. Idan mukulli ne zaka ga ga mukulli nan yana yawo akan abun. Idan ya zama irin saniya ne ko ciyawa ko wani haki, zaka ga ga hakin nan yana yawo akan ita wannan kalanda da ka je ka riƙe zaka yanka, ko akan ita wannan kwamfuta da ka zauna zaka doka wasan. Haka idan harkar ƙwallo mutum yake yi, tana maganin ba duhu, ya zama kai ta tafiya a fili, jama'a wasu in dai ba laiman ko wasu shugabannin abin ba, ba a ganin ka. Haka duk inda ka da kan Allah da in ta je sai ta faɗa wannan gurin da kake buƙata ta faɗa. To wannan sirri babban gagarumin mashahurin sirri ne, amma mun ba da shi ga duk wanda Allah ya ba nasara ya ci wannan aiki na kalanda, ya kasa abin a ciki ko da sulusun abin ya cire da ya ci don Allah ya aikin alkhairi, ko ya gina gida ya ba marayu, ko ya gina ko ya gyara masallaci, ko ya gina masallaci, ko ya gyara iya gidan mahaifarsa, ko ya ma iyayen shi wasu muhimmin abubuwa. Idan kar ka ci aikin caca ka zo ka narke kuɗin ka cinye. Kuma da Allah muna kira ga duk wanda Allah ya ba da ikon yi ma wani wannan aikin, to da Allah kada a ƙara maimaita masa, domin duk abin da zai cin Allah da in dai jari yake nema kuma gaskiya yake nema, ba ya ɗauki caca sana'a ba, ba zai ƙara neman wani aiki da ya shafi kalanda ba. Idan neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.